Allah ce ba mu taɓa tura wani annabi, wani manzo cikin wata alƙarya, cikin wata al'umma ba, face in dai sun ƙaryata, Allah ya ce wahala za ta biyo baya, ƙuncin rayuwa zai biyo baya, masifa zai addabe su. Allah, me yasa kake haka? Yace la'allakum yadarra'un, ai la'allakum yatubu. Allah ya ce ko da su tuba su gyara. Summa baddalna makana sayyi'atal hasana. Allah ya ce idan sun doge, Allah ya ce to sai mu canza mummunan abun da kyakkyawa. Ta lalake, ta lalake. Duk lokacin da mutum ya kangare, to mataki na ƙarshe da Allah ke ma bawa uquba shine sai ya mai istidraji. Ba a ma bawa sai ya zama Allah ya fita harkarsa. Ba uqubar da Allah zai maka a rayuwa kamar ya fita harkarka. Ba wata uquba da Allah zai maka a wannan rayuwa kamar yau Allah ce ya fita harkarka. Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin min nabiyyin. Allah ya ce ba mu aika wani annabi a cikin wata alƙarya ba kuma suka ƙaryata shi suka kafirce, illa akarna ahlaha bil ba'sa'i wad darra. Allah ya ce face mun kama mutanen alƙaryan da ƙuncin rayuwa, halin kakanikayi, cututtuka, masifu. Allah ya ce la'allakum yadarra'un, don su kaskantar da kai. Idan suka ki, thumma baddalna makana sayyi'atil hasana. Allah ya ce to wannan mummunan abun sai mu canza musu da jin daɗi. Hatta afau, Allah ya ce sai sun bunƙasa, sun yi yawa, tattalin arzikinsu ya yi ƙarfi a cikin kafirci da saɓon Allah. Allah ya ce wa ƙalu, har su ce ƙad masa a ba'ana darra'u wa sarra. Za su ce a ai iyayenmu ma ƙuncin rayuwa da walwala ya shafe su. Wannan canjin da muka gani ba wai wani al'amari ne daga Allah ba, ba wani jan kunne Allah ya mana ba, haka rayuwa take. Hatta afau, Allah ya ce har su yi yawa, dukiyarsu ta yi yawa, su yi ƙarfi a fa cikin wannan talala. Wa ƙalu, sai su ce kad masa aba ana darra wa sarra, ai iyayenmu da kakanninmu ma yanayin rayuwa ce irin na yau da kullum, sun shiga cikin kunci kuma sun zo sun ji daɗi. Fa akasnahum bagatatan, Allah ce to sai mu damke su kwatsam, wa hum la yashkurun. Allah ce ba su ankara ba. Ba shi ba ne dankan waɗannan da yanzu aka yi rana ɗaya suka nemi su miƙa wuya. To haka Allah yake. Wannan sunnar Allah ce. Idan bawa ya kangare, ya saba, ya kafirce, ya kauce, to Allah sai ya jefa mishi warning don ya gyara. Idan ya ƙi ya gyara, to sai a mai istidraji. Idan ya gyara, sai a gyara mishi halinsa, a gyara mishi yanayinsa, sai a dawo da shi kan abin da yake daidai. Hatta yugayyiru ma bi anfusi. Idan sun canza sun gyara, to yanzu sai alkhairi ya biyo baya sanadiyar gyaran. Idan sun ƙi su gyara, to istidraji sai ya zo, jin daɗin da zai zo ɗin to shi na talala ne. Allah kan ba wa bawa rabonsa na lahira ne duka a duniya, ya ce mishi cinye. Ai akwai makamanciyanta a suratul an'am. Walaqad arsalna ila umamin
ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون.
la'allahum yatadarra'un. Falawla iz ja'ahum ba'suna tadarra'u.
فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون.
Allahu akbar. Falamma nasu ma dhukiru bihi
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
abwaaba kulli shay. Abwaaba kulli shay. Shikenan. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablika. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa mun aika manzanni cikin al'ummomin da suka gabace ka, da suka kafirce suka juya baya. Falamma walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akaznahum bil ba'sa'i wad darra.
فأخذنا
Allah ce da suka kafirce sai muka kama su, kaje ce bil ba'sa'i wad darra. Allah ce sai muka kama su da kuncin rayuwa, matsatsi, cututtuka, wahalhalu. Kamar wani ne ya ce Allah to don me yasa kai yake ce la'allahum yatadarra'un, don su kaskantar da kai su gyara. Kun ji abin da Allah yake? Sai Allah ya ce falamma falaula iz ja'ahum ba'suna. Kamar wani ne ya ce Allah to ai gashi duk sun daidaice. Allah sai ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna, me yasa lokacin da suka ga azabar mu, kuncin rayuwa, tsanani ya addabe su, tadarra'u, ba su kaskantar da kai sun tuba ba. Allah ce me yasa? Dama ai ana aiko wannan musifan ne don a gyara. Falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Allah ce me yasa lokacin da azabar mu ta zo musu ba su kaskantar da kai ba? Walakin qasad qulubuhum. Haka ne, tadarra'u walakin qasad qulubuhum. Allah ce zuciyarsu ne ta bushe. Wa zayyana lakum shaytanu ma kanu ya'malun. Shaytan sai ya kayatar musu da munanan ayyukansu, ya nuna musu abin da ya kamata su tafi akai kenan. To da suka doge, Allah sai ya ce falamma nasu ma zukkiru bihi, lokacin da suka mance, suka yi watsi, suka yi kunnen uwar shegu da abin da aka musu wa'azi da shi, fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar jin daɗi ta ko ta ina. Kun ji talalan? Fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in. Allah ce sai muka buɗe musu ƙofar alkhairi ta ko ta ina. Abwaaba kulli shay'in, ta ko ta ina. Komai an buɗe shi. Hatta idza farihu bima utu, sai da suka ji daɗi, suka yi fariya, suka ji sun kai sun kawo, akhaznahum bagatatan fa idahum mublisun. Allah ce kwatsam kawai sai muka dira musu. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ce idza ra'aita Allah yu'til abda min ad-dunya ma yuhibbu ala ma'asihi innama huwa istidraj. Annabi ya ce in kaga Allah yana ba wa bawa abin da bawa ke buƙata na walwalar rayuwarsa, komai na tafiya yadda ya kamata, alama asihi, bawan kuma yana kan saɓon Allah. Annabi ya ce innama huwa istidraj. Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya mishi. In dai mutum na kan saɓon Allah kuma kaga komai na gudana yadda ya kamata, Annabi ya ce kar ka raba ɗayan biyu, talala Allah ya